To masu kallon shirin Ina Kwana, kamar yadda muka saba, shirin na farawa ne da bitar muhimman kanin labaran da muka waye gari da su, inda yau za mu fara da batu na siyasa. Akwai batu da ake na cewa alkawarin tikitin takara a zaɓen shekarar 2027 da kwangila, wato kwantiragi da ake bayarwa daga gwamnatin tarayya, shi ya sa waɗanda suke riƙe da mukamai a gwamnatocin jihohi suke tururuwar komawa jam'iyyar APC. Baba, ya kake ganin wannan batu?
Zai iya zama haka, kuma zai iya zama ma akwai ƙari. Alkawarin ba mutum mafaka idan yana da wani wato laifi ko kuma zargi da ake masa na almundahana da dukiyar ƙasa. Saboda an ba da misalai a baya. Akwai tsofaffin gwamnoni da suka yi mulki a waɗansu jam'iyyu, kuma da aka dawo wannan tsari suna waɗannan jam'iyyu nasu ba na mai mulkin ƙasa ba, suna riƙe da manyan mukamai na siyasa a matakin ƙasa, kuma hukumar EFCC tana zabarinsu akan za ta gurfanar da su, tana tuhumar su da wawure waɗansu maƙudan kuɗaɗe lokacin da suka shugabanci jihohinsu. Kuma an ta jita-jita cewa da za su shiga jam'iyya mai mulki to da wannan magana za a ji shiru. Kuma da suka sauya shekara suka koma jam'iyya mai mulkin, biri ya yi kama da mutum, don EFCC kwata-kwata sun daina magana su.
Sai aka ji shiru.
Eh, an daina bin su, ana so a kama su. To kuma ga zancen automatic ticket da kake faɗa na cewa duk wanda ya yadda ya shiga jam'iyya mai mulki shikenan shi kakarsa ta yanke saƙa.
Ba sai ya je yana ta rigima da delegate ba.
Ko ya yi wani ƙoƙari yawa ko bai ba, to idan lokaci ya yi kawai zai takara. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma ba su gama gyagijewa da yunwar da suka yi lokacin suna neman ƙuri'a ba, ma'ana sababbin shiga kenan. Da haka su kuma za a yi musu alkawarin kwangiloli manya-manya masu gwaɓi masu maiƙo. To duk zai iya yiwuwa a tsarin siyasar Najeriya, saboda komai a Najeriya yana iya zuwa ya kuma wuce ba tare da an damu da shi ba.
Kuma kamar yadda aka ce akwai alƙawura na rabon mukamai. To mukaman nan fa idan an zo fa ba a samu ba kuma fa akan samu akasin haka, sai ka ga suna ta kuma tururuwa, ana gama zaɓe shikenan sai kuma a yi ta wawwarewa walle-walle.
A yanzu an fi hasashen ma cewa daga zaɓen fidda gwani, na ji dattijo Alhaji Sharu Baban Lungu a wata hira da ya je a wata kafa yaɗa labarai, hirar siyasa, ya ce a baya da zuwa a watan 3 na shekarar 2026 za a fara rarrabewa tsakanin tsakuwa da aya a tsakanin 'yan siyasar Najeriya, saboda a lokacin za a fara kaɗa gangar siyasa, hukumar zaɓe za ta ɗaga takunkumin yin zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyu. To duk wanda ya ce da wannan buƙata, watakila Yauwa, su waɗanda aka kayar ɗin, waɗanda ba gwanayen ba, to kuma za su ne ƙoƙarin yin gwaninta su kuma a ta jam'iyyar.
Da zarar an fidda gwanayen.
To kuma kana ga 'yan Najeriya za su karɓe su?
Ai haka ake ta karɓar Haka ake ta yi.
To haka ake ta yi. Haka ake ta yi, amma dama fatan mu ai abubuwa su sauya.
Yauwa, a ci gaba da faɗaka.
Tunanin jama'a ya sauya. Wa'annan masu rububin neman mukamai an san cewa na abubuwa ne nasu na kansu, ba al'umma suke wa ba. Kaga ya kamata a ce da zarar sun tsaya neman takara a ƙi zaɓen su ko a wace jam'iyya suke kuwa. Saboda wannan shi zai nuna ingancinsu, shi zai nuna
Da gaske suke.
Da gaske suke, za su yi wa al'umma aiki idan sun samu wayannan
dama.
Kuma ka san akwai lokacin da Adams Oshiomhole, sanata, lokaci yana shugaban jam'iyyar APC, da ya je jihar Edo, akwai wani wanda ya canza sheƙa, aka za a yi masa wanka irin na siyasa ya dawo jam'iyyar APC. Shine sai Adams Oshiomhole yake cewa duk zunubinka in dai ka dawo jam'iyyar nan to an gafarta maka. To wannan magana ta Adams Oshiomhole ta tada ƙura, wadda daga baya sai da aka riƙa cewa wato duk abin da mutum ya yi daga ya dawo jam'iyyar mai mulki shikenan an yafe masa. Sai ce a'a, mutane ne basu gane me yake cewa ba. Abin da yake nufi shine wannan bawan Allah a jihar ne yayi wani laifi, kuma laifin na siyasa ne. Shi yasa ya ce an yafe, ba wai laifi ne da ya shafa al'umma ba.
na kwasa Kuɗi ba.
Eh, to amma a zahiri kusan bayanan da Baba ya nuna cewa a hadda zunubai
Har da zunuban kwasa kuɗi.
Har da zunuban,
kwasa kuɗi.
Idan mutum ya aikata su, daga ya koma jam'iyya mai mulki shikenan.
Shikenan.
Sai kaga an gafarta masa, an yi masa afuwa, an kuma kila bashi wani mukami ma, kamar yadda ka san 'yan Najeriya suna kalubalantar gwamnati, yadda mutum sai ya gama taɓargaza, in ya je dawo kawai sai kaga an yafe mai, kuma an ma kira shi an bashi wani mukami.
Sosai kuwa.
To kaga kenan sai ake kamar ƙarfafa gwiwar cewa mutane su ci gaba da aikata laifi.
Sosai.
To Allah ya kyauta.
Kuma in ya koma garinsa a bashi rawani.
Kaga an bashi wani mukami, a ce kila yana ma daga cikin majalisa.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To mu je ga labari na biyu wanda shi ma ya shafi siyasa, inda jam'iyyun adawa a arewa maso yammacin Najeriya suke kalubalantar jam'iyyar APC a shiyar yankin da suka ayyana cewa sun baiwa Tinubu takarar ya tazarci a shekarar 2027. Wato ba ma sai ya zo neman ƙuri'ar kowane delegate ba kenan. In Allah ya kai mu zaɓen fidda gwani daga arewa maso yammacin Najeriya, ƙuri'unsu gaba ɗaya na shugaba Bola Ahmed Tinubu ne. To jam'iyyun adawa sun bayyana cewa wannan karan tsaye ne wa dimokuraɗiyya, lura da halin da yankin yake ciki da buƙatun al'umma, wanda ana yin mulki ne saboda mutane su gani a ƙasa. To amma yanzu ko a sama mutane ba su gani ba.
Bare a ƙasa.
Bare ma a ce ya sauko ƙasa. Ka san ka ga hadari zaka sa ran to ruwa zai sauko.
Haka ne.
To ba amma ga hadarin ba, balantana a yi tunanin ruwan. To amma har su shugabannin nan sun dunkule sun ce sun sahale masa, shine kaɗai ma ɗan takararsu. Wadda wannan ya tada ƙura ƙwarai da gaske. To amma ba ya kake ganin irin wannan saɓal da baka da riga malam masallaci, ko in ƙara in ce da yi wa tudu ciko da 'yan siyasan mu suke yi na ganin cewa sun samu gindin zama a wurin shugaban ƙasa, ayyana shi a matsayin ɗan takara ɗaya tilo a zaɓen shekarar 2027?
Ina ganin wannan labarin ai kusan iri ɗaya ne da na farko da ka karanto. A dai rububin samun matsayi mai gwaɓi a tattare da wannan gwamnati, da kuma watakila alkawuran kwangiloli, da kuma watakila a cikin waɗanda suke shugabancin jam'iyyar akwai waɗansu abubuwa da aka alkawarta musu na riƙe mukamai ko ba yanzu ba, idan har Allah ya bashi wa'adi na biyu, to su kuma watakila su za su maye gurbin waɗanda suke riƙe da mukamai yanzu a gwamnatin tasa. To duk wannan ne yasa 'yan siyasa ke ta rububi suna ɗaga kawunansu don shugaba ya hango su ya gane su cewa suna kusa. Kuma a cikin jam'iyya mai mulki ma kenan. To a jam'iyyun adawa ma ai abin da ake ta yi kenan, tunda ko kwanakin baya mun ji labarin jiha ɗaya tilo da APGA take mulki, jam'iyyar APGAn ta yadda cewa Tinubu shine ɗan takararta. Kaga dai ba ma a jam'iyyarsu ba. Sannan masu ruwa da tsaki ɗan ƙololuwa a jam'iyyar PDP a kudu maso gabas da suka haɗa jihohin Imo, Abia, Ebonyi, Anambra da Enugu, su ma sun yi taro a jam'iyyar PDP, sun ce lallai suna tunanin cewa a watakila za su fita daga jam'iyyar PDP. In ko suka fita, duk ƙarshen ta ƙarshen alewa ƙasa. Haka sun ce su ma Tinubu suke goyon baya.
To amma ba ka ganin akwai ƙarfin azumi cikin wannan abin irin na siyasa? Ka san mutum aka ce azumi na siyasa ka zama baka da gwamnati. Sun yi shekara 8 ba gwamnati, yanzu kuma gashi sun doshi shekara 10 ba tare da gwamnati ba. Ba ganin kamar sun kasa jurewa rashin gwamnati ne yasa suke wannan kawai komawa a tafi jam'iyya mai mulki?
Eh, saboda 'yan Najeriya, musamman shugabanninmu da 'yan siyasanmu, sun dogara ne a masana'anta guda ɗaya. Masana'antar nan ko ita ce siyasa. A nan suke ci, suke sha, suke sutura, suke biyan bukatu na yau da kullum.
Musamman a gwamnati mai ci.
Yawa, musamman a gwamnati mai ci. Yauwa, kuma amma kuma a 'yan siyasar baya ba wai ba sa su ma suna azumin, amma yanzu kamar jihohi 10 da PDP take mulki, me zai hana jigajigan 'yan jam'iyyar PDP a ce su kuma a can su ma suke ɗan lasa a jihohin da suke mulki?
Ya zama cewa za a yi buɗe baki mai kyau.
ya zama na yauwa Yau buɗe bakin nasu kuma bai kai na jam'iyya mai mulki a matakin ƙasa ba, amma daidai gwargwado su ma suna buɗe baki mai kyau. Kaga za su jira kuma su tafi da ƙwarin su cewa in zaɓe ya zo
wataƙila. Duk wa'annan batutuwa na tasowa ne, baba, saboda idan aka ci zaɓen, to shikenan jam'iyyar da bata yi ci ba, shikenan duk 'yan takararta watsar da su ake yi, ba a ba su mukamai a gwamnati. To da a ce ana ɗaukowa ana zaƙulo ɗaya bayan ɗaya haka da ɗan dama ana sa su a gwamnatin a tafi tare.
Ina nufin kaman a mai da komai ba komai ba, an gama
An gama kaɗa ƙuri'a, yanzu kuma gwamnati kawai ake.
kaɗa ƙuri'a, an gama campaign, an dawo, to a zo a dunkule kuma a yi wa ƙasa aiki, a yi wa al'umma aiki. To ba a yin wannan, shi yake sa mutum yana tunanin shi yana azumi. Azumin me?
To shine.
Azumin me? Da a ce za a yi ana ɗan lasar
Barin rashin gwamnati.
Romo.
Roman demokradiyyar, ai duk ba za a ce ana azumin ba ko?
Ko kuma yanzu misali, Hajiya, a ce duk wanda ya yi aiki ko ya yi wani abu, akalla ya kai wasu shekaru, ko da shi yana jam'iyya mai mulki ko mara mulki, akalla harkar lafiyarsa da abin da zai ci da karatun 'ya'yansa ya san cewa
Ko mara mulki, Ba zai gagare shi ba.
Akwai shi.
Akwai. To ina ganin da mutane za su zama suna da aƙida.
Dai kuwa.
To ni kun banda sai in ga kamar duk gwamnatin da ta zo mulki ba tana gina al'umma bane, tana gina su kansu kawai 'yan tsiraru, yadda kuma a ƙarshe sai su zo hidimar al'ummar da suka ƙi taimakawa ta musu yawa.
Ai da yawa ma ana faɗa, ai sai a ce wasu mukamai ma ai saboda 'yan siyasa ne waɗanda suka hidimta wa jam'iyya su ake bayawa wannan guraben. To kaga ko ashe akwai wariya a cikin al'amarin.
To Allah ya kyauta.
Duk da rantsuwar da suke kuma cewa ba za su nuna wariya ba.
Ni abin da yake bani mamaki shine aka zo rantsar da shugaba bayan da za ka ga an rataya masa Alkur'ani in musulmi ne.
Al'umma za a yi wa
Ko Bible.
Eh, in kuma Kirista ne sai ka ga ya ɗau Bible ya rantsuwa cewa zai yi adalci, zai kuma bi abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya Eh, ba tare da nuna bambanci na
Ba kuma bambanci. Na siyasa ko addini ko harshe ko ƙabilu, duk da irin wannan abubuwa.
ƙabilanci duka, Eh. To Allah ya kyauta.
Amin.
To mu je ga wani labari dai na gaba, shi ma mai kama da wannan ɗin, inda ministan Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Barista Nyesom Wike ya ce shi ba zai takara da shugaba Tinubu a shekarar 2027.
Nyesom Wike.
To abin da ya ɗaure mutane kai shine makonni 2 ko ƙasa da haka da suka wuce, Nyesom Wike ya je taron tsaffin gwamnonin jam'iyyar PDP da aka gudanar a hedkwatar jam'iyyar da ke Wadata Plaza a Abuja, inda nan kuma ya ce dole ne a maida, idan za a bada takara, a bada ita ga al'ummar da suke kudancin ƙasar nan. So kuma gashi yanzu ya zo ya ce shi ba zai takara ba. To dama ana tunanin saboda shi ya samu ya takara ya sa ya bayyana haka. To yanzu kuma ya ce ba zai takara ba da Tinubu, me yake nufi?
To ai abin da yake nufi da yake nan mai da ba da takara a kudancin ƙasa, ya Tinubu ma da a kudancin ƙasa yake. Wataƙila magana ce mai harshen damo. Mutane ne ba su masa tafsiri yadda za su fahimce shi ba a wannan lokacin. Har sai yanzu da ya fito fili yi wa kansa tafsiri, ya ce ba zai takara da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma dama tun da yawanci dai a al'adance duk wanda ya hau ya shekara 4 ana sa rai ya sake wata shekara 4. Da haka takarar da shi yake hange wataƙila ta 2031 ce, ba ta 2027 ba. Shi a wajensa wannan ma ba wani gurbi na cikewa, tunda dama mai gidansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine a kai, kuma shi zai goyi baya.
Shine mai gidansa.
To amma ai kuma jam'iyyar PDP kana ganin za ta iya cewa ita ma shugaba Tinubu ne ɗan takaranta?
Ba lalle ne jam'iyyar PDP ka cokan a matsayin jam'iyya ba. Amma yanzu na gama baku labarin cewa shiyar kudu maso gabas na jam'iyyar PDP sun fara tunanin fita daga jam'iyyar gabaki ɗayansu. To in wani ɓangare na jam'iyyar PDP a wani shiya ya fita, kaga ya rage mata ƙarfi. Dama ga Wike dan PDP ne, amma APC yake wa aiki, ko kuma a ce Bola Tinubu yake wa aiki. Sannan akwai waɗansu kuma 'yan PDP da shi ma zai iya zabarin su. Kaga su biyar ne gwamnoni a 2023 da basu goyi bayan ɗan takarar shugaban ƙasarsu ba, Atiku Abubakar. Kaga shi Wike tasa zaƙewar ce ta fito fili. Amma akwai gwamnonin da su Darius Ishaku a Taraba da tsohon gwamnan jihar Benue wanda ya sauka, da ko na Enugu ne ko na waye, duk suka haɗe kai suka ce ba za su zaɓi ɗan takararsu ba.
Shine Samuel Ortom ko?
A Samuel Ortom shi na Benue.
Na Benue haka.
Eh, da haɗuwa suka ce ba za su zaɓi Tinubu ba. Ka gani kuma suna PDP. An Atiku ba. Kuma suna PDP. Kuma kaga jihohinsu ai sun sake cin zaɓen PDP. Amma kuma da aka tafi tarayya ba su goyi bayan ɗan takarar shugaban ƙasa ba. Da haka wataƙila ƙuri'unsu wajen Tinubu suka tafi.
To Allah ya kyauta. Akwai batu da ya taso, dama ana ta raɗe raɗin cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya zama kamar wani mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa a harkokin ɗaurin aure da abin da ya shafi ta'aziyya na Hausawa. Inda aka ga ɗansa Sheyi tare da shi Tinubu da su Peter Obi da wasu daga cikin manyan Kiristoci a ƙasar nan da suka tafi fadar Vatican birnin Rome da ke ƙasar Italy domin rantsar da sabon shugaban ɗariƙar Katolika. An ga Seyi Tinubu ya shiga layi yana so shi ma Papa Roma ya gaisa da shi. To wannan ya ƙara tada wancan batu na cewa ko da Tinubu so yake yi inda shugaban ƙasa yake zuwa ya zama Seyi yana zuwa domin in ya gama shi ma ya miƙa masa ƙasar.
To, ka san dama ai ko kwanaki mun tambayi Hamisu Isa Sharifai lokacin da jita-jita ta yawa cewa yanzu fa aikin Kashin Shettima a nan mataimakin shugaban ƙasa an karɓe, masu yinsa shine Oluremi Tinubu, mai ɗakin shugaban ƙasa, sanata, da kuma ɗanta shi Tinubu. Har su kuma daga can sama aka ƙaryata wannan magana. Mu kuma nan muka tuntuɓi masu fashin baki irin Samisu Sharifai, suka yi duba da abin da ake ciki, suke ganin kamar cewa lallai an maida Kashin Shettima kamar ba shi da wani takamaiman aiki, ba a miƙa masa aikin da ya kamata ba. Kuma kwanan nan ɗaya daga cikin manyan 'yan jam'iyyar APC a matakin ƙasa, wani a Eze, ina ganin sunansa akwai Eze a ciki amma na manta ɗaya sunan, ya fito shi ma ya ce an maida Kashin Shettima kamar ba shi da aikin yi, ba a ba shi wani aiki wanda ya wuce ya wakilci shugaban ƙasa a ta'aziyya ko kuma ɗaurin aure. Kaga wannan magana ce da kullum take ƙara samun matsayi a tsakanin 'yan Najeriya.
Kuma ma tun da shi Sheyin ya fara zazzagayawa yana ta kaman gangami
gangami a madadin mahaifinsa.
Mahaifinsa
takara.
Takara, yana nema masa ƙuri'u. To dama tun a lokacin aka ga cewa to Sheyi fa yana ta fitowa fili, kaman a wani rubutu ma da na gani da wani sharhi cewa yayi kaman fito da shi uban yayi saboda wai nan da in ya kammala shekara ta 2031
ya tsaye da
ya tsaye da shi takarar shugaban ƙasa.
To Hajiya,
To wai fito da shi aka yi fili saboda a ga cewa eh, ga kwazansa, Yana da capacity.
yana da capacity. To Allah ya kyauta.
Kuma wannan tafiya aka zo aka yi da shi, aka tafi da shi, ya je ya shishige, ya shige gaban su jami'an gwamnati da manyan fastoci da bishop Da shugaban ƙasa ya tafi da su Vatican, shi ma ya je ya hannu da hannun da bai yi ba, jami'an tsaro suka kare shi.
Cardinal.
Watakila an tsegunta musu, watakila ai dama suna da
Kuma watakila
da shi ai can mai yiwuwa Can suna da tsari cewa
bayanai kansa.
Akwai list watakila.
Akwai list, akwai list. A ai zai ya shiga list. Sai dai kawai watakil ai za a ce wannan dan shugaban kasa ne a cikin bayanan da za a bayar ko?
To ya shiga list. Gaskiya ne.
Tunda ba minista bane shi.
Bai samu da ya hannun ba.
Ba cardinal bane shi ko bishop.
Ba pastor bane, ba bishop bane.
Ba pastor bane.
To ya kamata dai kenan shugaban ƙasa ya yi haƙuri ya ɗan sa shi ya ɗan ƙara komawa da baya, kamar yadda kwanakin baya ya taɓa yin wata tambaya, ya ce akwai waɗansu da yake gani suna zuwa taron koli bai san mukaminsu a wannan gwamnatin ba, wanda a lokacin ake ganin kamar da shi yake yi, kuma tun daga nan aka ga Sheyin ya ɗan ɓace, amma kuma daga bayan nan sai ga Sheyin kuma kamar har ma shi ke wakiltar shugaban ƙasa a wasu wurare.
Ya daɗa fitowa.
A gurguje kuma ina ganin a labari na ƙarshe da zamu ɗauka a wannan zango shine yadda 'yan bindiga suka kashe mutane 49 a jihar Katsina, a tsakanin jihar Katsina, Kebbi da kuma jihar Benue a cikin sati ɗaya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Labari ne mara daɗi na tada hankali, kuma duk da hukumomin tsaro na iyaka ƙoƙarinsu, amma dai muna fata su ƙara dagewa, su kuma jama'a su ci gaba da bada bayanan sirri, Kuma su riƙa kwarmata duk waɗanda suke gani ba su yadda da fuskokinsu ba a cikin al'umma.
Bayanan sirri.
Na'am, da na ce a ƙarshe to amma a wani abu da nake ganin na jingina da ya kamata a yi wa hukumomin tsaro shine na kama Isiyaku
Na kama shi abin nan Zango, Yahaya Zango.
Yahaya Zango, wanda aka kama a hukumar sansanin
Ana tsaka da tantance alhazai, ana duba fasfunan su za su wuce su hau jirgi, kawai sai SS ashe dama sun yi fako, sun kuma gano cewa Yahaya Zango zai iya zama a wannan wuri, kuma suka ɗago shi, suka kamo shi, suka kuma mai da shi babu tafiya Maka.
Gaskiya abin jinjinawa ne. Watakil bayanan sirri ne ma ya bayyana ai. Ya bayyana shi.
Sosai.
Tunda wanda zai tafi Saudiya, ai kaga ya daɗe yana Yana mu'amala kuma yana tsara tafiyar.
Mu'amala. Gaskiya ne.
Kuma ana bibiya.
Tafiya ce da ba
ranar da izo screening kawai, ba
Ba rana ɗaya ake shirya ta ba.
Ba rana ɗaya ake shirya ta ba.
Gaskiya ne, gaskiya a jinjina SS kuma a ci gaba da ƙarfafa musu.
Gaskiya a jinjina musu ne.
Suna da matsayin da za su iya kawo ƙarshen irin wannan al'amura na tsaro a ƙasar nan, haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro.
To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, yanzu lokaci ne da za mu ɗan tsahirta kafin mu dawo muku a zango na biyu na ci gaba da tattaunawa da muke yi a cikin shirin na Ina Kwana.